نحمده ونستعينه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala. Za a ji na yanzu zan zo ka ji sautin yayi sama har ku gaji. Eh, haka yake fara maganar haka a hankali ko? In an jima sai ka ji ta yi yawa. Amma kowa yana ji. Yawwa, ba sai an ƙara ba. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin a 28 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 20 daidai ga watan 10 a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Wannan shine zamanmu na 128 a tattaunawa da muke akan kamar da kuke kiran darasin namu ya koma suna da masu inkarinta ko da martani ga masu inkarinta. Da asalin makasudin wannan faɗakarwa, ko in ce wannan silsila da tattaunawa akan ƙungiyoyin addini da fikirori da ra'ayoyi da matsayinsu dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maƙasudin wannan tattaunawa, kamar da kullum nake faɗi, ita ce faɗakarwa. A faɗakarwa ce da wani abu na ta'asili a cikinta. Ta'asili manhaji. Eh, shine maƙasudin. Wato in an ce ta'asili shine a sa ɗalibin ilimi akan mafarin farko da asali, a gina shi akan fahimta mai kyau, ya ɗauko matsala daga asalinta ya fahimce ta. Kuma wannan abun yana da alaƙa ne da manhaji. Muna ji ana faɗar aƙida da manhaji ko? Yawwa. Aƙida dama wani abu ne sabiti, haka nan shi ma manhajin na as-salafu salih sanannen abu ne, tabbataccen abu ne. To kasancewar an shiga ruɗani a wannan rayuwar da muke ciki, ba kuma yau aka fara shi ba, amma na yau ɗin ya fi na koyaushe, kuma na nan gaba ba mu san irin yadda zai kasance ba. Dole ne mu tattara ƙarfi waje guda da hankali da natsuwa wajen a faɗakarwa, ba tilastawa ba, faɗakarwa da jan hankali ga masu hankali a cikin al'umma cewa musuluncin nan fa a daure a koma asalinsa na farko, domin kamar yadda magabatanmu suka faɗa, musamman al'imam Malik ibn Anas, kullum muna faɗar zancensa, babu abin da zai gyara mutanen ƙarshe sai abin da ya gyara mutanen farko. A gare su mutanen farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida gare su cewa suna kan hanya madaidaiciya. Yawwa, ya nasabta musu alkhairiyya alkhairiyya daga baki mai tsarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce khairun nasi qarni, fiyayyen mutane, mutanen da babu wasu mutane da suka kai su alheri. Shi kuma lafazin alheri Lafazi ne mai faɗi, ya ƙunshi komai. Alheri wajen fahimtar addini, alheri wajen tsayawa akan gaskiya, alheri wajen karɓar gaskiyar daga asalinta, tunda sun ga wanda ya kawo saƙon. Ko? Yawwa, su sun zauna da wanda ya kawo saƙon. Alheri wajen ittiba'i, wajen biyayyarsu, daban suke da mu. Mu yanzu an gaya mana mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka tsaya kana da wurwuri, sai ka duba abin da zaka zaɓa ka bi, su kuma ba sa haka. Daga an ce manzon Allah ya ce kaza, to sun bar maganar iyaye, sun bar maganar kakanni, sun bar al'adar gari, sun bi manzon Allah. Saboda su sun fahimci haƙiƙanin me ake nufi da manzon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wajibcin abishi. To kun ga tunda sun samu wannan tsarkin, khairun nasi qarni, sai ce thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sai masu bin su su ne tabi'ai, sai masu bin su su ne atba'u tabi'i. To tunda su sun samu wannan falala ta khairiyya, ashe ba za a samu kuma wasu mutane da masu samu wannan irin tagomashin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wato cewa suna kan hanya kuma suna tare da alheri, wanda ba su samu wannan irin zancen da shaidar daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kun ga ba yadda za a yi su kai su. Ko yanzu akwai wani wanda darajarsa yake ganin ta kai ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko akwai? Cikin masu hankali dai, yawwa, wanda suka san girman wannan saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda zai kai kansa kusa da wanda bai kai sayyidina Abubakar ba ma, ballanta na Abubakar misali. Yawwa, don haka kiran da muke yi a waɗannan darussa ba tsokanar faɗa ne tsakanin ƙungiyoyin addini ba, ba haɗa rikici ba, tarbiyyantar da mutane akan a ta rikici ba, a'a, faɗakarwa ce da dole a yi ta, domin an bar mutane a zamanin yanzu ba tare da faɗakar da su akan wannan ba, kuma bisa adalci. In rashin adalci ya bayyana, kullum a shirye muke a faɗakar da mu. Yawwa, bisa adalci, duk abin da za a faɗa akan wata ƙungiya to da dalili daga asasinta, waɗanda suka kafa, waɗanda suka fahimci abin, alal aƙal waɗanda dai suke abin dogaro ne, waɗanda suke abin dogaro ne su ce ga matafiyarsu, to daga nan za a ɗauko a ce masu fahimta kaza ra'ayinsu shine kaza, ba ƙarya za a yi ba. In ya bayyana za a yi kuskure, ko za a dawo a ce nan gurin an yi kuskure, ba haka ba ne, domin babu wanda yake wajibi a bizancensa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala muke roƙo ya taimake mu. Kamar in ba ku manta ba, na ambata mana ko wannan shine darasinmu na 128. Zamanmu na ƙarshe kafin wannan mun tattauna akan hanyoyi da masu ta'assubanci mazhaba suke bi wajen ƙauracewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yaƙi da ita ko ƙaurace mata dai, ba za a ce yaƙi da ita a matsayin ba sa santa ba. A dunkule sukan faɗa suna santa kuma suna cikin mabiya sunna, za a ce mabiya sunna ne, Ahlus sunna ne, tunda suna kan mazhaba ɗaya daga cikin mazhabobin nan guda huɗu. Kullum ina nanata mana mazhabobin nan guda huɗu babu ɗaya da take bid'a, dukkaninsu mazhabobin Ahlus sunna ne. Mazhabar Abu Hanifa da ake kira Hanafiya, mazhabar Maliku da ake kira Malikiya, mazhabar Shafi'i da ake kira Ash-Shafi'iyya, haka nan mazhabar Ahmad bin Muhammad bin Hanbal da ake kira Al-Hanbaliya ko Hanabila. Dukkaninsu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka shigo cikin sabanin da suka yi wajen fahimtar su ga matsalolin fiqhun ma, matsalolin fiqhun ma, to kakan samu wani tsaurin ra'ayi da maƙalƙalewa Ra'ayoyin malaman mazhaba maimakon a makalkale wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine wajibin abe shi, wajibu littibai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mene? Wajibu alittibai. Ne bin sa wajibi ne. Duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bin sa ba wajibi ba ne. Eh, bin sa akwai inda zai iya zama wajibin in ba za ka fahimci addinin ba sai ta abin da ya rubuta ko bayaninsa ko zuwa inda yake karantarwa, gwargwadon matsayinka da sauransu. Akwai inda kuma ba zai zama wajibi ba, musamman in ya zama an samu saɓani tsakanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mutane a kai da kuma abin da a wannan bawan Allah da ijtihadinsa ya ɗora mutane a kai, ko kuma aka yi istikhraji, aka yi takhriji kai zan ce, akan wani ƙauli nasa ko wata fatawa tasa, a ce wannan shine ra'ayinsa, kamar da dai kuka sani. To mun yi magana akan uslubin farko. Uslubin farko shine wannan abin da suke na tsananin ta'assubanci. Mun fara uslubi magana akan uslubi na biyu, wato hanyar su ta biyu wajen nisantar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyar taqdimur ra'ayi ala al-athar. Taqdimu mene? Ar-ra'ayi ala al-athar. Wannan shine abin nan manhajin su na biyu, hanyar su ta biyu shine gabatar da ra'ayi. In an ce ra'ayi shine ma laysa wahayan. Eh, abin da ake nufi kenan. Yawwa, abin da ba wahayi ba ne, ba riwaya bace da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar a ce ra'ayin wani malami ne, ra'ayin shugaban mazhabar ko ra'ayin ɗalibansa ko ra'ayin da makarantar ta zaɓa ta tafi a kansa. To sai kaga wani an ce wannan shine mazhabar Malikiya, wannan shine mazhabar Hanafiya, wannan shine mazhabar Shafi'iyya. To sai ya rufe idansa ya ƙi bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya ɗaure kansa da bin wannan mazhab. An gane? Kamar da kullum ba zan daina ba, zan dawo in sake nanata mana. Bin waɗannan mazhabobi wajen karatu da neman ilimi da ta'asilin kai babu zancen bidi'a a kansa, bal wajibi ne mutum ma in yana son ya nemi ilimi to ya fara ta waɗannan littafai da muka sani, kowace mazhaba da inda da irin littafan da suke karantarwa. Kamar mu nan littafan mazhabar Malikiya su ne mashhurai a gunmu. Mutum ya fara tun daga Ahalari, ya je gun malami ya koya masa Ahalari, ya yi Iziya, ya yi Ishmawi, ya yi Iziya, ya yi Risala, ya yi Askari, ya je har inda Allah ya hore. Wannan abun daidai ne, kuma in mutum yana so ya fahimci fiqhun ma yadda ya kamata, to galibi in ya faro ta haka ya fi fahimtar fiqhu. Ana gane wannan zancen? Haka ba shi muke suka ko kar a yi shi ba kwata-kwata. Zancen shi ne mutum ya ɗaure kansa gaba ɗaya rayuwarsa ya ce ba zai fita daga abin da wannan mazhaba ta tafi a kansa na fatawa ko wani ra'ayi ba, ko da ya ga wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba wa hakan, ko wannan abin da yake mazhabar ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Karka ce mun ba a samun haka, ana samu. Yawwa, saboda in ka karanta al-mutawwalat daga cikin littattafan fiqhun kansu zaka samu irin wannan abun a mazhaba ɗaya ma kaga irin sabanin da ake. To balantana kuma ka fito mazhabobin a tsakaninsu. To amma mu muna magana ta aƙida, zancen da muke shine faɗakar da al'umma cewa babu fa abin da yake wajibi a bi shi sai Alƙur'ani, sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan abun? Wannan kuma baya nufin rena sauran ilmomi ko rena sauran littattafai, ba reni ba ne. Zancen shine, shin in ka saba wa wani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za a rubuta maka zunubi, Allah ya tambaye ka ran kiyama me yasa ka saba wa malam wane? Akwai wanda ya kai wannan darajar, ko iya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da wannan darajar?
To a babun aƙida dole mu tsaya a faɗakar da mutane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya bai wannan damar cewa in aka saba masa za a shiga azaba, za a shiga fitina, ko azaba kuma mai raɗaɗi za ta shafi mutum, kuma babu shiriya, kuma za a ɓata, kuma za a dawwama a wuta. Shi kaɗai ne mai wannan abu. Ina jin kuma ba wahalar ku gane wannan zancen. To daga cikin abin da malamai sukan ba da misalai a kansa, akwai wata magana da Malam Ibn Taymiyyah ya ambata, yana cewa wa jumhurul muta'assibina, mafi yawan masu wannan ta'assubanci da makalkalewa mazhaba, la ya'rifuna min alkitabi was sunnati illa ma sha Allah. Dan kaɗan ne abin da Allah ya so su sani na abin da suka sani na Ƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga ilimin su dangane da sunna mai rauni ne. Haka ne kuma. Kaje ka bincika duk wanda kaga ya dage sai an yi kaza, zaka samu yana da matsala a tarin ilimi mai yawa dangane da Alƙur'ani mai girma da fassararsa, sanin tafsiri da maganganun malamai a tafsiri, da kiyaye su da sanin manhajinsu, da kuma mai da hankali akan littattafan hadisi, riwayoyinsu da shuruhinsu. Za ku gan shi mai rauni ne a wannan babin. Da wahala ka samu mutumin da yake ya yi tabahuri, ya yi zurfi a wannan, kuma ya zo ya makalkale a irin wannan, sai nadiran, kuma shi nadir ba shi da hukunci, bal abun faɗakarwa ne ma kar a bi shi. Ana gane wannan zancen? Yawwa. To Malam Ibn Taymiyyah yake cewa mafi yawan masu wannan ta'assubanci la ya'rifuna min alkitabi was sunnati illa ma sha Allah. Ba su san komai na Alqur'ani da sunna ba illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Ma'ana kamar ya ce sai haka dai haka dai gwargwadon hali. Bal ya ce kai abin da suke hakika shine yatamassakuna bi ahadith da'ifati, za ku ga suna makalkalewa hadisai masu rauni, wa ara'in fasidatin, da kuma ra'ayoyin da suke na barna ba daidai ba, au hikayatin, ko kuma tatsuniyoyi da labarai, an ba'dil ulama'i, daga wasu daga cikin malamai, wa shuyukh, da shehunai, qad takunu sidqan, za ta iya yiwuwa wannan hikayoyi labarai kenan, ila su zama gaskiya, wa qad takunu kadhiba, ila kuma su zama ƙarya ne. Wa in kanat sidqan, to waɗannan irin ra'ayoyin da suke samu daga shehunsu ko wani malaminsu, in gaske ne ma, in gaske ne, falaisa sahibuha ma'asuma. Ku riƙe wannan. In gaske ne malam wane ya faɗi ra'ayi kaza, to shi malam wane ba ma'asumi ba. Ko me ma'anar ma'asumi? Wanda yake baya dogewa akan ƙananan laifuka kuma baya aikata manyan laifuka, ma'ana wanda baya zunubai. Wanda kuma a cikin wannan al'ummar mutum ɗaya ne mai wannan matsayi, shine fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Banda shi babu wani ma'asumi. Abubakar ba ma'asumi ne. Kaga ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wanda za a ce ya dan matsa kusa da shi ko a ɓangaren ilimi da kusantar Allah da walittaka da Allah, to Abubakar ne. To wallahi Abubakar ba ma'asumi ba ne. Waye ma'asumi shi kaɗai? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har duniya ta tashi babu wani mutum ma'asumi. An gane ko? Shi yasa da Shi'a suke so su cuso nasu addinin, sai suka baiwa imamansu duka hukuncin isma. Suka ce imaman nan guda 12 kowanne ma'asumi ne, bai halatta a san fassarar Alkur'ani bai sai daga gare su. Suka ce Ƙur'ani ba ka karanta shi ka kafa hujja da shi, laifi ne, sai dai ka fassara, ka nemo fassararsa daga imamai. Wannan mun yi shi a baya, ba sai mun koma ba. Haka babu ma'asumi a kowace tafiya, a kowace tafiya babu wani malami da za a ce maganarsa ba ta buƙatar bincike.
Wadda za a ce in an ce ya kawo dalili sai a ce wai an rena shi. A'a, babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai shine in ya faɗi abu, ko kana so ko ba ka so, kawai dole kai haka sai ka bi. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba shi ba, in ya faɗi wani abu, to sai a nemi wannan maganar ta dace da abin da Allah ya ce, domin Allah ake bautawa ba shi malamin ba. Mun gane wannan abu? Wannan fa muke faɗa sai a ce ana koya mutane rashin kunya. Ko? Yanzu duk yadda muke maganganun nan na girmama malamai da bayanin matsayinsu, yanzu dai ku duba dai, ai ba abin da ya kai kullum maganar nan da muke ta yi akan me abin nan, misali darasin nan maganar sunna ko da labarin ko tarihin da aƙidun masu inkarin sunnan nan ta waye ne? Ta manzon Allah, ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kullum faɗan mu da mutane ko tattaunawar mu da mutane shine a bar kowa a zo abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abun mamaki, abun mamaki, mu da muke wannan mu ake cewa maƙiya manzon Allah. Ko ba ku gane yadda abin zai zama abu akwai mamaki a wannan, saboda hukuncin da son zuciya aka yi shi. Wasu mutane ne suna kan wani abu, in ba shi ka bu ba to kai maƙiyinsu ne. To maimakon su barka a maƙiyinsu, sai su yi abin da kowa zai kyamace ka. In za a zauna kullum a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haddathana Rasulullah, ko fa'ala kaza, kharaja, ai ya isa ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah dai kyauta. Yasa kullum mu karantar wanda muke, ko za ka yi magana akan wanda ya saba maka, dan Allah ka yi adalci. Wani ita ce karantarwa. Yawwa, ka yi adalci. In dai Allah ta'ala ya wajabta mana yin adalci dangane da kafirai wanda ba musulmi ba, ya wajabta mana kai musu adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Shana'an, me ma'anan shana'an? Farko dai, farkon ayar, ya ku masu imani, ya waɗanda suka ba da gaskiya, ya waɗanda suke san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke bin sa, kunu, wannan umarni ne, ku kasance masu tsayuwa, masu tsayuwa lillahi, domin Allah, shuhada, kuma masu shaida, bil qisti, da adalci. In an kira ka shaida, in an kira ka ka faɗi wani abu akan wani, to ka yi adalci, ka faɗi abin da yake shine gaskiya. Sai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumi, ƙiyayyar da take tsakaninku da wasu mutane, to kar ta ɗauke ku ala Allah ta'dilu, ku kasa yi musu adalci, ku kasa yi musu adalci. In kafiri ya ajiye kayansa a bakin wani banɗaki public, gashi ba musulmi ba ne, sai wani musulmi sai ya sace, kana gani, sai shi wannan wanda ba musulmi ba ya je kai ƙara, an sace masa kaza, kuma an ba shi labari wane ne, kuma wane yana gurin, sai aka kira ka kotu ce wane ana tuhumarsa ya saci kayan wane, ka gani ko baka gani ba? Wajibinka ka ce na gani, wane ne musulmi, ƙila ma mun fito daga masallaci da shi, ya saci kayan wane wanda ba musulmi. This is Islam. Mun fahimci wannan abu, haka karantarwar musulunci take. Ka zama mai adalci. Haka dan kana gaba da wani, ba ka son sa, kayan masa hukunci, ba ka son ganin sa, daga ka gan shi ma tuf, To in shaida ta taso, ka faɗi adalci a kansa. Allah dai kyauta. Akwai maganganu da za mu ɗan samu wata rana mu yi su kan wani zance da na ga wani bawan Allah yana yi akan tuhumar wahabism da sauransu da meye da meye, irin waɗannan abubuwan da mutum zai je ɗauko ya karanto daga wasu sources na makiya. Yana da kyau mutum ya zama mai adalci kuma ya zama karatu ya yi da bincike kafin ya faɗi wasu abubuwa ɗin. Insha Allah a cikin wani lokacin ma samu wata gaba mu tattauna wannan zancen. Yace falaisa sahibuha ma'suman, shi wanda aka ciro maganar daga gare shi, malam wane, shehu wane, mai daraja wane, waliyi wane, an ruwaito ya ce kaza, wani labari, wata hikaya, ana zaune ba da labari, wata rana muna kaza muna kaza ana kaza, sai wani wane ya ce, sai shehu wane ya ce kaza da kaza, sai aka yi kaza. To in wannan zancen in ya zama gaskiya ne ma, to shi mai faɗar ba ma'asumi ba. Ma'ana kamar malamin yana cewa muƙaddara ma wannan malamin da gaske ya faɗi wannan abin ya fito daga bakinsa, to shi ɗin wajibi ne a ɗau zancensa? To shi ne zancen ko ba wajibi ba? Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai shine wanda yake wajibi a ɗau zancensa, wanda in aka saba masa an saba wa Allah. Yatamassakuna bi naqlin ko bi naqli ghairi musaddaqin, suna riko da riwayar wanda ba abun gaskatawa ba, an qa'ilin ghairi ma'sumi, daga wanda yayi furuci da ita wanda shi kuma ba ma'asumi ba ne. Ma'ana hanyar samowar ba amintacciya bace, sannan kuma shi wanda yayi maganar ba tilas ne a ɗau zancensa ba tunda ba ma'asumi ba ne, zai iya yin ƙarya, zai iya abin da ba haka ba. Sai ce wa yad'una an-naql al-musaddaqa 'an al-qa'il al-ma'sumi, amma sai kaga sun bar riwaya abin gaskatawa wanda amintattun mutane suka ruwaito, hadisai ingantattu wanda aka ruwaito su daga alqa'ilil ma'sumi, mai magana wanda ke shi ma'sumi ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga an aje su a gefe. To wannan akwai matsala sosai. Duk wanda zai karanta fiqhu yana da kyau ya tarbiyyantu da tarbiyyar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmama alqur'ani. An fahimci abin? Kuma kullum in dai a gun malamai kai karatu, shi yasa muke faɗin irin wannan abubuwa. Ka yi karatu a gun malamai za ka fahimci waɗannan matsaloli da tarbiyya, domin ba karantar da kai ake kai rashin kunya ga malamai ba dan an ce su ba ma'asumai ba ne. Amma ka gane cewa kar ka bi malami komai girmansa in har maganarsa ta saɓa wa wanda yake wajibi ka bi shi, kuma za a yi ma azaba in baka bi shi. In ku kana da hankali, wanda za a yi maka azaba in baka bi shi ba, ai shine wanda wajibi ka bi shi kai tabi, wanda ku ba wajibi ba za a tambaye ka ma a kansa ba, to dan ka saba masa baka saba wa Allah. Akwai rikici a gane wannan zancen? To shine abin da muke faɗakarwa a kansa, ba wani abu ba. Sai ce wa huwa ma naqalahu athiqatu, su ne hadisai da manyan amintattun mutane, al-athbatu min ahli ilmi, tabbatattu a ɓangaren ilimi, suka ruwaito, wa dawwanuhu, kuma suka rubuta shi, fil kutubi as-sihahi, a ingantattun littattafai, anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu aka samu kamar da muka ba da misali wancan karan, a ce Bukhari ya ruwaito hadisi. Bukharin nan bayan Alkur'ani babu wani littafi da aka rubuta shi da inganci irinsa. Duk littafin da ba shi ba ko ba irinsa irinsa ba, to bai kai shi ba a wannan matsayi. Littafi mu a zamanin yanzu ko zamanin researches da ake yi a jami'o'i, me ake so ka yi ne? Ra'ayoyinka ake so da fahimtarka, ko ba haka ba? Yawwa, ka gwargwadon hankalinka, gwargwadon abin da za ka rubuta wa mutane, ko ba haka ba? Kuna gane zance na? Wani har za a ce maka Kar ka yawaita naƙalto maganganun wasu, naka ake so. To in baka da isasshen hankali, kai me zaka ba mutane? Ko ba haka ba ne? Ka san daga cikin methodology na research ana fahimtar da kai kullum ka daina copious rubutu. Kullum ka je ka kwafo, ka kwafo, ka kwafo zancen wani, ko naka ake so, so ake ka fahimta, kai paraphrasing, ka gane, sai ka sako a hankali irin naka, sai a gane ka yi karatu. Wannan duka is good. To amma in muka zo zancen addini, in aka ce maganganun na bayan nan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da na sahabbai, to kai me zaka ce da yafi wancan? Kun fahimci wannan zancen? Zaka su wannan filin ba na irin wannan zancen ba ne. Na'am, zaka je ka gano wasu abubuwa ko matsala ce sa zaka ga mutum ya je bincike akan wata matsala da ta faru a gari kaza. Wannan ba matsala, zai je ya gano, ya bi gaskiya, ya gano su waye suke nan lokacin da aka yi kaza, ya tattaro ilimin sai zo ya gaya mutane. Ya turancin sa ya faɗa kuma ya ci jarabawa. Amma in ana zancen addinin da za a bauta wa Allah da shi, to dole fa Alƙur'ani nan, wahayin nan da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin hadisai, ba yadda za a yi musulunci ya tafi ba tare da waɗannan abubuwa. An gane? Alƙur'ani ba zai fahimtu ba sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da malamai suka rubuta a cikin littafi. Don haka wannan yaƙin da ake yi yanzu, dole ne mu farkar da mutane, yaƙi ne wanda ya fi a yaƙin makami hatsari. Intellectual warfare ake ciki yanzu. Ana ta so lalle sai an raba mutane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku gani, wannan ta wannan gefe, wannan ta wannan gefe, wannan da wanda ba musulmi ba da waɗanda suke a cikin musulmin, kakkaf zancen su ba sa son waɗannan hadisan a tafi da su. Wani shi so yake a ce iya Ƙur'ani za a bi, saboda za a ba shi dama ya ce a worldly affairs ta rayuwa da economy da politics, to ba za a shigo masa da addini ba, saboda Ƙur'ani ba komai ya taɓa ba. Mun fahimci wannan abu? Akwai masu sha'awar wannan hanyar saboda wannan abu. Yawwa, za ga suna goyon bayan Ƙur'ani kawai za a bi, purposely me suke so, abin da suke so, saboda a bar musu harkar duniyarsu, ba zancen haram, ba zancen halal, duk abin da suka ga dama su aikata, su zinar su, su shagiyar su, su kwaye, ana kawai sai ce ai wannan abin ma ba kuru-kuru aka faɗe shi a Qur'ani ba. Yadda in ka kawo musu hadisin manzon Allah sai ce a wannan ai da kokonto a ciki, saboda wani ya sa su kokonto a ciki. Kun gane yaƙin? Yawwa, da haka dan Allah ka tausaya wa kanka in kai jahili ne. Wai haƙuri da kalmar ko? Yawwa, eh, ka tausaya wa kanka in baka da ilimi. Dan Allah, kuma ka tausaya wa waɗanda kake gayawa ko a karatunka ko a bayananka ko a rubutu da kake rubuta ka ba mutane, duk abin da baka san shi ba, dan Allah ka yi shiru. Yawwa, ka tambayi waɗanda suka sani. Hadisi kaza ya taɓa darajar manzon Allah, sai ka ɗau wannan hadisi, sai ka je gun malaman hadisi. Dan Allah, wannan hadisin ya taɓa darajar, sai ce ga ake abin da ake nufi, ga abin da ake babu taɓa darajar manzon, shikenan sai ka zo ka haƙura. Hadisi kaza ya saba wa Qur'ani, sai ka je gun malaman hadisi ka tambaye su, dan Allah ya za mu fassara wannan hadisin, da gaske ya saba wa aya? Sai ka duba, sai ka ce a bai saba ba, ga abin da ake nufi da hadisin, ga abin da ake nufi da ayar, je kai aiki da kowanne akan wannan ma'ana. Ka tsira ko baka tsira ba? Amma in ka ɗauki wannan manhajin, ai duk kaza da kaza da kaza, wato shikenan za ka shiga ruɗanin da addinin ka sunansa babu. To kuma abin da ake so a kai zuwa gare shi kenan dangane da kai, dole masu tausayin ka su gaya maka ka ji tsoron Allah, ka tausayawa kanka, ka dawo kan hanya. Yace fa innan naqilina lidalika, masu ruwaito waɗannan hadisan, musaddaquna, abin gaskatawa ne, bittifaqi a'immatid din. Yawwa, malaman addini duk sun haɗu akan cewa wannan da Imam Bukhari ya ruwaito hadisai a gunsu har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintattun mutane.
Yawwa, amintattun mutane ne. Ba mutane ne haka kawai a titi aka je aka ce na ji labarin kaza, kai ma ruwaito mana hadisi. Wallahi ba haka ba ne. Kowanne ka je sirarsa, tsayuwar darensa, haddasa ga Alƙur'ani, yadda ya fahimci karatu, yadda yake kaza, yadda yake kauracewarsa ga haramu. Amma kai ka zo yanzu kunnen ka kullun kiɗa, idan ka kullun kallon bal, sannan a soki wani malamin da bai san waɗannan abubuwan, amma kuma kai ne a gaba wajen cafke wannan irin zance da tafiya a kansa. Ya kamata in wani zai yi, to ba kai ba ne, kai ka koma makaranta kai karatu. Yace wal manqula anhu, abin da aka ciro daga wanda aka ciro zancen daga gare shi, shi kuma ma'asumi ne. Ka gani, mutane masu ruwaya amintattu, wanda aka ruwaito zancen nasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma'asumi ne, shi kuma la yantiqu anil hawa. Yawwa, duk abin da ya faɗa ba son zuciya ba ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba son zuciya ba ne. Shi yasa zai zama duk wanda ya faɗi wata magana wadda ta kishiyanci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to labudda ya zama ita ce hawa. Ko ba gane zancen ba? Tunda shi Allah ya tsarkake shi, ya ce la yantiqu anil hawa, shi baya furucin son zuciya. Ashe in wani ya furucin da ya saba wa nasa, to shine son zuciya. Don haka kar ka bari ka gabatar da son zuciya akan wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa wahyun yuha. Malam ya ci gaba da cewa, ku saurari wannan, kuma mun taɓa magana akan ta wannan aya farkon tattaunawar mu akan wannan maudu'i na ta'assubancin mazhabobi. Yace qad aujaba Allahu ta'ala ala jami'il khalqi ta'atahu wattiba'ahu. Allah ya wajabtawa jami'al khalqi, ku ji ba, jami'al khalqi, duk halitta, duk halitta wajibinsu su buwa su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kan sayyidina Abubakar har zuwa jaririn ƙarshe da za a haifa kafin rana ta fito daga yamma, ma'ana kafin ranar ƙiyama, kafin ran da Allah zai tada kowa a mutu. Duk wani ɗan adam wajibinsa ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zafi ne wannan zancen? Shine gaskiya. In ba haka ba kana da matsala a sanin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girma da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tilas kowa ya bi shi, da malaminka da kai, ku ɗunguma, ku gurfana, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine tsiranku. Da shugaban mazhabarka, da shugaban tafiyarka, da shugaban ɗariƙarka, duk ku haɗu ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, Allah ta'ala hukunci zai muku na maƙiya wanda ya aiko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba maganar masoya ba. Haka a tattaru duk abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala, ga zancen Allah ta'ala, fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Waye mai rantsuwar? Allah. Ubangijin ne yake rantsewa da kansa, amma saboda nuna darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai idafar rububiyar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi rabbu ne ga manzon Allah. An gane? Yawa, ma'ana aka yi idafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka dangana shi zuwa ga rububiyar Allah saboda a nuna matsayinsa. Ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, la yu'minuna, su mutane ba za su taɓa zama muminai ba. Ku ga inda aka faro zancen tuhumar imani. La yu'minuna, ba za su zama muminai ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya kai ne mai hukunci. Hatta yuhakkimuka, tahkim shine ka sanya wani yayi hukunci, ka sa alƙali, ka kai ƙara gunsa, sai sun yadda kai ne mai hukunci a tsakaninsu, fi ma shajara bainahum, cikin abin da Suka saba akan a tsakanin, wato ya faru na saɓani a tsakaninsu. Wannan ya ce abu kaza fari ne, wannan ya ce abu kaza baki ne. To ba su zama muminai ba har sai sun dawo gunka. A gunka amsar take, kai kadai, in ji fa Allah ta'ala. Yawwa, tunda kun ga kafin ɗin nan, inda wani zai shigo ciki, da ba kafin za a faɗa ba, sai a faɗi wani abun da ba. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake, shi kadai shine wanda yake wajibul ittibai. Ba a ce a je gun Abubakar ba, ba a je gun dukan su za su iya zama alƙalai, amma wajibin kowa daga Abubakar har kowa har mu har nan gaba duk a tattara abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauke shi shine mai hukunci a lokacin da nan yake dare. Fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan in kai hukuncin, kada kowa ya samu wani kunci a zuciyarsa dangane da hukuncin da kai, kowa ya sallama. Ashe da matsala dangane da imani in manzon Allah ya ce abu dama, sai wani malamin ka zo ya ce kai ka bi hagu ma ba laifi, ai akwai inda za su haɗe. Kana da matsala. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a yi, to ka bar ra'ayin kowa ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, kada ka samu kaikayi a zuciyarka dangane da hukuncin nan da yi. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙawa. Kada a samu sofa ne komai ƙanƙantar tirjiya a zuciyarka dangane da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya faɗa, to magana ta ƙare, kawai ka miƙa wuya, babu dawowa a ce babu appeal ko yawwa, ba appeal, dama ba Supreme Court, ballantana ayi wani abu, babu inda zaka. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to ka haƙura. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma har yanzu ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Duk wannan ayoyin na san kun san su, mun taba karanta kuma a farkon muqaddimar wannan tattaunawa dangane da mazhabobi. Allah ne yake faɗi subhanahu wa ta'ala, yana cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke sabawa umarninsa, waɗannan da suke sabawa umarnin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falyahdhar, su kiyaye, shine falyahdharu, su kiyaye, yadda yake tunda fi'ilin ya zo a farko, falyahdhar, waɗannan da suke saba wa manzon Allah to lalle su kiyaye, su ji tsoro. Menene zai same su? An tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Don haka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam natijarsa, sakamakonsa ɗayan biyu ne, ko fitina ko kuma me azaba mai raɗaɗi. Fitina a duniya, Allah ya fitine ka a addininka, kai intikasi gaba ɗaya ma mutum ya bar addini, abu ne mai sauƙi, mutum ya ma yi ridda saboda tsabar saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake. Shi yasa zaka ga duk hanyoyin nan da aka gina su akan saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi samun dama masu ridda a cikin su. Motsi kaɗan sai ga wani ya ce shi ya ma fasa addini, saboda dama natsuwarsa da alƙur'anin da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka take sama sama. Don haka don Allah, bayan Allah, a ji tsoron Allah, kar ya zama ana fifita maganar mutane akan maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin yadda a zamanin yanzu aka ɗauki san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wata bulala da ake amfani da ita wajen dukan wanda ba a so. Wajibi malamai da masu faɗakarwa Su fi kowa tausayi kuma a wannan zamani. Wani zai mamaki wannan zancen. Eh, su fi kowa tausayi. Zamani ne muke ciki na jahilci, jahilcin kuma ya yi wa mutane yawa, yadda abin da kake ganinsa mai sauƙi an sallama masa ma an saki shine gaskiya, shi yanzu a kansa ma ake tuhumar ka. To dole sai an yi haƙuri, an komo an yi mu'amala da mutane irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da mutane ɗin. A koma ta'alimi, a ilmantar da mutane, a gaya musu ga yadda gaskiya take. Na sani wannan zamanin namu yana cikin zamunan da za ka ce samun masu taurin kai da bijirewa da wahala ka samu irin wannan. To gaskiya in ka karanta tarihin baya duk an samu waɗannan abubuwa. Duk wanda suke fitowa ɗin nan da kyamar sunna, yaƙar hadisai da me, wallahi har yanzu ba wanda ya zo da wani sabon abu da ba taɓa faɗarsa a baya. Kun fahimci wannan zancen? Yana haka ashe ba abun tada hankali ba ne. Babu maganar tada hankali sam sam. Musulunci yana nan da tsaftarsa kuma kalau da shi, ba wanda ya ruɗe sai kai. Yawwa, sai kai. Na ce kai shine wanda ya fahimci ya ruɗe, to da shi ake. Sai ya gyara, sai ya dawo. Insha Allah ta'ala ba kowa a nan daga cikin ruɗaɗɗu. Malam As-Sindi shi ma cikin maganarsa yana faɗi dangane da wannan, yana cewa labbasa iblisu ala kathirin min al-bashar. Yace yana mamaki yadda Iblis ya cakuɗa wa mutane da yawa, mutane da yawa Iblis ya cakuɗa musu addininsu. Fa hassana lahum al-akhdh bir-ra'yi lal athar. Ya kyautata musu, ya nuna musu abu ne mai kyau a riƙo da ra'ayoyi. Yanzu zaka ga mutane da yawa in ka karanto hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ko a zamanin yanzu da kuke bibiyar reels ɗinku na TikTok da me, yana ganin Qur'ani ko hadisi yana da nan ya wuce, ai ya san wannan hadisi. Tsakanin da Allah haka muke ko ba? Nan da nan sai ka wuce, ai wani hadisin ka san shi, yana cikin arba'una tintini ka san shi, ka haddace. Amma kana ganin wani philosopher na India ya ce in an yi kaza ana kaza, ga wani equation za a haɗu da kaza, sai ka tsaya sai ka mai da hankali, sai ka gama karanta sai gaskiya it makes sense, kuma ka tsallake hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan abu? Allah ya kyauta. Yace da yawa daga cikin mutane Iblis ya rikita musu, ya kyautata musu ɗaukar wasu ra'ayoyi, sun bar athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akwai wata albarka ta musamman a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda in kana karanta Qur'ani yanzu, in ka sake karantawa sai ka ji wata fresh ma'ana ta zo maka, in ka sake karantawa sai ka ƙara samu. To haka wannan fa maganganu kake karanta akan wanda ka fi son sa sama da kowa a duniya, ko ba haka ba ne? Duk duniya ba ka son wani ɗan adam da ya kai shi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To zancensa ya faɗi kaza da labaran abin da ya faru a baya, da abubuwan kiyama, maganar wutar jahannama, maganar aljanna, ya ake sallar dare, ya karatun Qur'ani, falalarsa da azkar. Ka tsaya ka fahimce shi, ka karanta, kuma ka sake dawowa kana karantawa, ka sake maimaitawa, sai ka je ka ƙara fahimtar wani abu wanda da baka fahimce shi ba. Shi ya fi kowa fa, ya za a yi wanda ya fi kowa ka karanta maganarsa kuma a ce baka fa'idanta ba? Kuma sai ka ji shaidan yana ƙosar da kai, kana jin ka ƙoshi daga maganarsa, to ai ka samu matsala. Haka duk lokacin da ka ji kana ƙyamartar sauraron Ƙur'ani, wallahi kana da bala'i. Duk lokacin da ka ji kana ƙyamartar sauraron hadisan Annabi sallallahu to kana da bala'i. Allah ya jarrabe ka. To amma daga an kawo wani mai iya zance, mai iya haɗa zance da zance, wani fa abun kamar da nake faɗi wani lokaci a wani rubutu, philosophy is nothing but telling you What you know through another way ko in another way. Wani abu ne da ka san shi sai a fito. Shi yasa lokacin da za a gaya maka abu sai ka ce la, ma'ana ya aka da ban gano wannan ba. To wannan kuma mai wannan maganar ba ta philosophy ba, zancen waye? Zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wahayi ake masa, duk zancensa gaskiya ne. Ya za a yi ka makara a ce a wannan makarantar ba kai a ciki? Allah da ya kyauta, eh, Allah ya kyauta. Sai ce wa auhamahum anna hadha huwa al-aula wal akhyar, kuma shaydan ya sa musu wahamin zaton cewa wannan irin bin wannan ra'ayoyin da gabatar da su akan hadisai da riwayoyi daga sahabbai shine ma mafi alheri. Faj'alahum bisababi dhalika mahrumin anil amal bi hadithi khairil bashar. Ku ji wannan zance. Wannan shi ya sanya suka zama cikin waɗanda aka hana su yin aiki da hadisan khairul bashar, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum baya karantawa, kullum abin da ya saba ji shine a zauna a yi tatsuniya, wani malami ya ta karanto falalar wane da falalar wane da falalar wane, bai fa karanto falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya karanto wannan da wata tatsuniya da an shiga kaza da wane yayi mafarki, kullum abin da aka cika maka kai kenan da shi. Kaga an bar ka rabu da aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai kyamatar hadisin manzon Allah ba za ka gan shi kuma yana aiki da hadisan ba a aikace. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a riƙa yi na kyakkyawar mu'amala da nisantar zage-zage da magana mai kyau, da yin asuwaki, cike gemu, kula da tufafi kar su riƙa jan ƙasa, da waɗannan abubuwa, duk mai ƙin hadisi da wahala ka gan shi yana misaltuwa da su. Wasu za su ce wani ai zawahir ne kawai, ai zuciya ake zance, ai zuciyar ce take alamar ta shine wannan abin da ka gani a waje. Wanda ya kyamaci wannan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kullun so yake nuna muku baya tare da ita, saboda kar a tuhume shi, zaka sai ya daina. Kun ga ashe kenan baya tare da wannan abun, ashe kenan zuciyarsa bata ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kima ba. Sai ce wa hadhihi baliyatun min albalaya alkubar, wannan kuwa bala'i ne daga cikin manya-manyan wato bala'o'i, ya zama an haramta maka wato aiki da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarka. Yace wa min a'jabil ujabi, mun kusa tsayawa, annahum idza balaghahum an ba'd as-sahabati ma yukhalifu as-sahiha min al-khabar. Yace abun mamaki shine in wato wani labari ya zo musu cewa ga wani sahabi an ruwaito daga gare shi wani abu da ya saba ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lam yajidu lahu mahmalan, kuma suka rasa yadda za su fassara shi, fajawwazu adama bulugil hadisi ilaihi, sai su fassara cewa hadisin ne bai same shi ba. Lam yafqul dhalika alaihim, wannan bai musu nauyi su ce sahabi wani hadisi kaza bai same shi ba. Amma inda imamun mazhabar su ne aka ce bai aiki da wannan hadisin ba, ba za su ce hadisin ne bai same, sai su ce a'a, ai malam wane ya fi mu sanin wannan hadisi. Kun gane wannan abu? Kamar mun yi wannan zancen a zaman da ya gabata. To wannan shi ma wata matsala ce da zaka same su a gun a waɗanda Allah ya jarrabe su da irin wannan taklidi. Yawwa, kuma jarrabawa ce kuma musifa ce. Muna roƙon Allah ta'ala da ya shiryar da mu. Dole mu tsaya a nan, za mu tashi akan uslubi na uku a zaman mu na gaba insha Allah ta'ala. Daga cikin hanyar da waɗannan mutane suke bi wajen wato yaƙa ko ƙauracewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan matakai guda huɗu da muka ambata. Ya Allah, muna roƙonka kamar kullum, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar da ka yarda da ita, ita ce hanyar da ka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Allah ka shiryar da mu zuwa gare ta.
Duk abin da zai karkatar da mu daga gare ta, Allah ka karkatar da shi, kada ya zo ya taɓa mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka dukkan marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda kuma ka karɓi rayukansu Allah ka gafarta musu, musamman a babban limamin wannan masallaci da ya gabata, a babban yayanmu Kadi Bashir Ahmad. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mun yi wannan bayani a huɗuba da ta gabata, ma a darasi da Allah ta'ala ya sa muka dawo yau, muka ga mun maimaita masa addu'a, ba mu makara ba, kuma muna fata dukan yan uwa a ci gaba da masa addu'a. Allah ta'ala ya ba shi ladan abin da ya yi na ilmantarwa da jagoranci da hukunci da kuma nasiha da zumunci da kula mutane da damuwa da su da taimaka musu da dai kyawawan halaye da aka san shi da su. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.